Shuka shi za ka girba, halin mutum jarinsa babba. Mu dinga tsoron Allahu Rabba, komai kake gare ka zai zo kai nazari.
Mai san haya ka zo ga ɗaki akwai a gidansa Baban Ladi. Inda da kuɗin ka to da rabonka inda ya ka samu Baban Ladi. Da ɗaki gidansa Baban Ladi. Inda jikinka kwai 'yan canji to za ya baka Baban Ladi. Haushin bakin kare baya hana kura shiga gari na duba. Karo da kai ba zai daɗi ba uban Ladi in aka yo arba. Baban Ladi ga guda tamkar ya dubu mai kawar da 'yan kankan ba. Haya a gidanka babbar riba baka kula da mai yin giba. Wayo ubanmu Baban Ladi ja da ya muje uban 'yan iska. Ɗan sholisho ka zo, ina ɗan giya ka zo, ina malami ka zo, mai aski kana ina. Ɗan daudu zo taho, zawarawa kuna ina, matan aure ku zo da masu zaman kansu ku zo, da ɗaki gidansa Baban Ladi, duza ya ba ku ‘'ya'yan kuka, inda kuɗin ku sai kun samu. Waza ya ja da Baban Ladi, waza ya ja da kai, waza ya ja da Baban Ladi, Baban Ladi mu iko.
Tana kukan kurciya, tana kukan zabuwa, tana wayo ɗan Sa'idu ni ban saba ba, ni ahun na ba ka ban riƙe ahun ba, wayo, wayo, Alhaji ya Mairo, mai rage goya ni karki ban nan lalace.
Wayo Allah na. Wash. Aje doya. Wallahi. Baban
Kace wanda ka ɗebo, wanda ya kace wanda ka ɗau buhun dawa.
To An yi ƙoƙari wallahi kamar ni dai yan laushin laushi.
Wanda doya ƙwaya ɗaya.
Ina tafiya da wallahi na duk zafi ma yake in ga ma Baban Ladi.
Yau ai gurmi aka, ai yau gurmi aka yi.
A ka ce Baban Ladi yau gurmi aka sha a gidan namu.
A gidanku ko a gidana? Ai ka bari ina mutan za ka yi gadara da gidan ko kuma za ka yi rintan gida.
Aye, ware wash. A ina ruwan fara shiga wai an samu wannan gina shi ne ake ta wani alfahari da tutiya da shi. Wallahi.
Da Allah zai hore mun kuɗi.
Eh.
Wallahi Ukraine zan tafi da kai ne ta nuna wa Turawa.
Au Allah.
Allah zan samu.
Kamar wata ta manjeri. A kan me? Baban Ladi, magana ɗaya ce bata kai biyu ba. Billahi azim zaman nan haka na gaji. Kaga doyan nan? Billahi azim ita zan girki a tsakiyar gidanka. Manyan alhazai su fara taruwa suna cin doya da kwai wallahi.
Kai Jamilu.
Iye? Me haka kuma?
Wannan doya guda ɗaya ita ce kake ga mun za ka yi sana'a?
Yi wallahi.
Wannan ai ko ɗan yaye zai cinye ta, Allah ya shirye ka.
Cikin jigida ba na tarbi ba. Baban Ladi, Baban Ladi, a cikin a gidanka fa kaga doyar nan billahi azim kaga an na sarrafa ta. Kaga guda ɗaya ce in Allah ya yarda in ne sai ta kawo kuɗin guda 1000 irin wannan. Doya da kwai tamu ta fi daɗi. Ƙato da matsamin nan ba ta yi yadda ake so. Ah, gulmawiya ga sunan an taho.
Za a gane kuran garan da ka shiga kabari ai dan uwarka da wannan.
Na yi.
Yawwa, jima na Ayuba.
Baban Ladi, Baban Ladi, manya gatan wasa.
Wannan ka faɗi gaskiya.
Ina ka baro mana Maman Ladi ne.
Lada ana can cikin Larabawa ana neman kuɗi na yi mu dawo Najeriya ta ki.
To ai Najeriya ce sai a hankali mu ma muka samu ai bin su zami.
Wannan gaskiya ne.
Ka san Najeriya sai a hankali.
Akwai magana fa.
Magana kuma.
Yawwa, matar ka ɗin nan ya kamata ka bincike ta.
Yanzu kai.
Saboda wasu mata na ga ɗirka-ɗirka. Kuma suna ta wani magana, ka san mu ne anguwar nan duk wani shige da fice mun sa ido muna kallon abin da ke faruwa ko dare ko rana.
Wallahi wasu mata na gani masu ƙira samudawa suna tsaye da ita. Alamar kuma maganganun da suke tauna ba arziki ba ne.
To kai yanzu Baban Ladi, me abin saka zargi a cikin wannan?
Ni me?
Sai an jima.
Ne boce wani sunan ma wani ɗan iskan wani ka. Dama abin kirki ne bai karɓe ni ba. Duniya da wuyar zama, in kai gulmar baka tsira ba, in kai rashin gulmar baka tsira ba. Allah ya sa ta ci ubanka, wata nan za ka gane kuranka ai, ina nan.
Mero? Wai wannan yarinya, wai wace irin iskar yarinya ce ke ne? Na ce ɗaka da zafi ki zo ki shimfiɗa min tabarma a nan gurin. Fama ake da ke. A'a. Kin ga nan da akwai rana. Me ki ƙofar ɗakin ɗan 50 ɗin can. Ƙofar ɗan duniyar can ki shiga na ce. Nan. Wai kina ina ne?
Gani nan shimfiɗa ne.
Eh, nan ya fi inuwa. Kin je can kusa da shi? Yawwa. To.
Ke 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 dakata saurara, nan za ki zo ki shimfiɗa min tabarma, sannan ku zo ku zazzaga min jaraba da masifa, ni ma in fara yawon maula, in fara yawon bara loko loko, kusufa kusufa.
Amma gaskiya Jamilu, ka cika cikakken mara kunya wallahi tallahi. Yanzu mahaifiyata kake gaya wa 'yan nan kalaman?
Wannan rago ba
Au Allah, ni ne ma na isa na cika ɗan rashin kunya. To da dakata saurara, bari ki ji in gaya miki. Gindin rijiya fa ba wajen wasan makaho ba ne. Idan za ku yi cin mutuncinku da tijararku, kar ku dinga sawa da ni, kuma kun san Allah ba ku isa ku ce za ku yi shimfiɗan nan a gun nan ba. Biya kuke, biya nake, don haka ba wani ɗan iska ko wata 'yar iska.
Kan kai ne ɗan
Kar ku rainin hankali. Ke, kin san Allah shimfiɗa a nan ba ku isa kun yi ta ba. Ungo, ku tafi da tsiyarku, ku tafi da zabarku, ku tafi.
An dai ji kunya wallahi.
Kin ga zo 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 ba shi dan wahala fitsararre mara kunya.
Wallahi ka ji kunya.
Shimfiɗa min ana gurin. Shimfiɗa min mara kunya. Ke na ji ana kuskus.
Ba da su ba da
Ko dai zagi na ake mai ro?
Ba da suke suke ba inna.
Sai ba a zage ni ki shiru. Ki dinga tsoron su, ni ba kya tsoro na. Ni da nake mahaifiyarki.
Wajen nan kuma ko zama ba zan ba.
Wurin gida amanar soro.
Eh, waje ko zama ba zan ba wallahi.
A nan Amma ka fita waje biyo ka ake yi a guje.
Ni wallahi wajen ma har wanke shi zan yi, ba za a je a samun dattin jaraba da masifa da mayata da talakawa irin naku ba, sai na zo na wanke waje.
Ai wallahi tallahi kai ne jaraba, kai ne.
Wallahi ku ne jaraba.
Kai da Allah yi kamar namiji kace ne ma ka zama mace.
Sai haƙuri.
Ina za ki je? An gaya miki ana zuwa makaranta ne in ana tare da ni?
Komai ka shuka
Yau ka jarabawa Ingilishi kuma saura biyu mu gama. Yau da gobe.
Ke? To me kike so in miki? Na ce me kike so in miki yanzu? Ka kuma jikin ambace ni.
To in ban da munafurci ma ni tun da na zo gidan nan ai ban ga ta tafi makaranta ba.
Lokacin anti hutu muke yi, hutun exam, kin san ana jarabawa ana tafiya interval sai a dawo, to hutu muka.
Ke kika san wata intable? Ni ban san ta ba. Ba abin da ya dame ni, ni ban san wata intable ba. Yawwa.
Baba, dan Allah ka sa baki.
Lallai yarinya nan idan ki ya kauri. Wato har kina faɗa tana faɗa. Saboda ba ki da kunya. Kin ji ko? Kin ji irin rashin tarbiyyar da nake gaya miki uwarta bata koya mata ba. Kafin ta mutu nai ta fama ta koya mata tarbiyya, bata bata ba. Tarbiyya kuma daga gida take farawa. Daga hannun uwa. Kin ga ita bata samu ba a wajen waccan mahaifiyarta ta da ta mutu.
Ai ni zan mata.
A to.
Tunda ba a yi miki ba ni na yi miki.
Dan Allah, dan Allah.
Baba, ta tashi ki tafi kin guri. Mara kunya.
Baba, dan Allah ka taimaka min.
Sai na tashi a kanki.
Jarabawar Ingilishi za mu yi yau, na rantse da Allah baba, dan Allah ka taimaka.
Gidanku da ke da Ingilishi. Gidanku na ce da ke da Ingilishi. Ta ki tashi ki tafi ko in fasa miki kai.
Fasa mata, ‘yarka ce ba mai hana ka.
Dan Allah baba.
Au, tsayawa zaki kina ta yi min magiya? Ba za ki yi abin da na ce ba ko? Eh?
Baban Alima, ka fito? Dama magana zan maka akan kuɗin registration ɗin Alima. Ta ce gobe za su rufe.
Amma kin san ai inda ake sayar da kan mutum ko? Me zai hana ki ki yanke kaina in ya so ki je ki siyar, in ya so sai ki biya mata.
A'a, duk bai kai ga haka ba baban Alima.
To, ke kin ga bari in fito miki a mutum dai ki fahimci abin da nake gaya miki. Ni fa ban ga yadda za a yi na ɓata kuɗina na yi asarar kuɗina in biya wa ‘ya mace karatu ba, domin ni ban san abin da za ta tsina mun da karatun nata ba ma in ta yi.
Haba baban Alima, ya za a yi ka ce haka? Alima ma fa ita ma fa mutum ce. Kuma ka sani mu ba mu da ikon da za mu zaɓi abin da muke so mu haifa domin kuwa ɗa shi Allah yake ba da shi.
Ke? Ofisan ne yake magana kina mayar masa? An gaya miki ana jayayya da ni ne? To kin ga, bari in gaya miki. Ki buɗe kunnenki da kyau ki ji abin da zan gaya miki. Ke Hafsatu, ni fa na fi ki cin kai fa. Na fa fi ki cin kai. Saboda haka kar ki kuskura ki ce za ki rinka gaya min abin da bai kamata in ji a kunne na ba. Kuma ni na sa kika sata a makaranta? Ke ce kika ga za ki iya sata a makarantar boko kika sata. Don haka sai ki san yadda za ki da ita. Ke
Komai ka shuka shi za ka girba.
ki kula da kanki.
Halin mutum jarinsa babba. Mu dinga tsoron Allahu Rabba.
An zo lafiya dillaliya?
Komai kake
Lafiya lau Alima. Ni wannan suna wahala yake bani.
Alima mutum ne yake wa.
Eh, na ma shigo ni gidan ban ganta ba, tana nan kuwa?
Tana ciki wallahi. Alima!
Ikon Allah.
Alima!
Na ɗauka ko an tafi makarantar ne.
Ya ki zo ki ɗauko ma dillaliya wannan kayan ta gani.
Na ɗauko?
Eh, ɗauko mu ji yanda za a yi.
‘Yan mata, Allah ba da haƙuri, a'a ba ni nake ta neman ta ba.
Ba ki gaishe da dillaliyar ba? A a a a lallai kam. To tsakaninku.
A ni nake neman ta, ai shi ne ta yi min yanga mana. Sai kin zo zance in je in tsaya in ce sai dai a yi da ni.
A to sai ki ƙwace waje.
Au Allah, to ina nan.
A a a lallai kam.
In kika sake na riga ki tafiya na zo in tafi da ke.
Ina yini? An yini lafiya?
Lafiya lau, na gajiya, ya makarantar?
Lafiya. Alhamdulillah.
Madalla.
Dillaliya ga wannan ɗin. Dan Allah dillaliya, ki taimaka mana ki sai kayan nan da daraja. Wallahi dillaliya matsuwa ce ta sa muka fito da kayan nan za mu siya.
To, ai abin ne, kin ga wannan sanin kan shi in ban da dai ma dai ke ɗin ci to ni dai kin gani ba sanin kanta ne ba wannan abar. Kin gani? To,
Lafiya lau take dillaliya, babu wata matsala, lafiya lau take wallahi ba abin da ya same ta. Na faɗa miki fa matsuwa ce ta sa muka fito da ita mu ma za mu siya.
shikenan. To shikenan zan ba da 12.
Dillaliya 12.
Eh?
Iya gudun abin da za ki iya siya kenan dillaliya sha biyu.
Kin ga ma ni inda dantani ne in baki shawara kina da ƴa budurwa. Ina ke ina sayarwa kuma ita da ake shirin yi ma aure. Eh? In za ki yadda ni dai da tawa shawara. Amma kuma kin ga dai kina da buƙatar kuɗin ne to.
Wallahi dillaliya ina cikin buƙatar kuɗi.
To, ai na ce miki na to shikenan na ba na siya 15.
To shi kenan dillaliya.
Kin siyar to in biki siyar ba gaskiya daga nan ba zan ƙara zama da ke ba.
A'a dillaliya ai ba za a yi haka da ni da ke ba, za a yi haka. Babu wata matsala, Allah ya sa musu albarka ki ba da 15 ɗin.
Ina abin danne dannen?
Suna nan da wayoyin gaba ɗaya duk suna nan.
Yawwa to ƴar gari. Ke kika sa ta wato ta fitar da wannan ta siyar ko? A kai ki da ta kan tebur.
A'a.
Wannan da ake yayin kin yi wa kanki. Allah!
To, Alima ko za ki ɗaukan mata?
A to ni za ta bari da ɗauka?
Ke ki kai mata tunda na ji da adaidaita sahun ta ta.
Ai sai ya zo zance na ce mata insha Allah sai na zo sai an yi zancen nan da ni. Da ni kike magana.
Ka ganta munafuka. Za ki share wannan hawayen da yake idanki ko sai na tashi na sassaɓa miki kamar ni. Mara kunya.
Munafuka, baƙa anamimiya. Kin ga wannan? Wannan? Wallahi sai ka tsaya. Wallahi sai ka yi tsayuwar daka.
Ai lallai zan tsaya da gaske. Kuma yanzu yanzu Ki tashi ki je ki tuɓe wannan kayan makarantar taki. Ke bokon ma an daina yi a nan gidan. Ba za a kuma zuwa makarantar bokon ba.
Ɗan saurayi. Ina da kaya kala-kala, samfur samfur, fara, baƙa, gajeriya, bazawara, budurwa, sakan han. A rahusa, ke jimani za mu baka.
Kai!
Na shiga uku, masu gida sun dawo.
Tarkace ku matsa baya.
Ashe gidan nan haka yake? Har da masu bakin uwa game da na yan unguwa, yan iska, yan tasha, yan kwalta. Wai! Da bani.
Kul! Na raba ka. Mijina ba shi da bakin iyaye.
Haka kika ce, amma dai wallahi.
Bakin uwa ko?
Ni ba haka fa nace wallahi.
Yanzu za a ga Zan tantance tsakanin mace ce kai ko namiji.
Ni ban faɗa ba.
Taɓi jam. Wallahi Alima ta ɗora wa kanta dakon da ba za ta taɓa iya sauke shi ba. Kap! Ta riƙa tunda har za ta iya ɗaukar wa kanta wannan hukuncin. Yau ni da ita a gidan nan. Allah ya dawo da yarinyar nan za ta ga abin da daga ɗauko soso. Au, an ganta? Ai Ba ta can.
Ba ta can. To duk na je inda zan je na tarar ba ta nan ɗin. Eh? Kin ga na je gidan kawunta ba ta can yarinyar nan. Haka kuma na je gidan antinta Sadiya, kanwar mahaifiyarta, nan ma ba ta nan.
To yanzu ina ta shiga kenan?
To waye sani? Eh?
Wataƙil tana gidan karuwa.
Gidan karuwai kuma? Karuwanci a gidan nawa?
To ina za ta je? Yarinya budurwa a ce ta fita ta bar gidan iyaye.
To ai ni ma shine abin da nake so in ji. Dan Allah.
Shine ai nake tana gidan karuwa.
Kai, la ilaha illallah. Amma dai wallahi tallahi yarinyar nan dole in ɗau mummunan mataki a kanta.
Ado, idan ka shirya, to wallahi tallahi mun shirya, dan ba za mu zuba maka ido ba ka dinga zalunta yarinyar nan.
Zalunci kuma?
Tabbas, har ni zaka je gidana kana min wani ihu in maka magana kama kai tawowarka?
To yanzu da kika biyo ni nan, me kike so na yi miki?
So muka yi ka fito mana da yarinya.
A lallai Sadiya kin cika mara kunya. Yanzu na san baki da kunya. Tunda baki da kunya zo ga ta a aljihuna ki buɗe ki ɗauko. Ba dai ya ta bace? Mara kunya ƙarya. A ɗauko ga ta. Wallahi, wallahi, wallahi idan baki daina min waɗannan maganganun na rashin kunya ba, wallahi tallahi sai na daddalla miki tafi a nan gurin.
Mai san haya ka zo ga ɗaki akwai a gidansa Baban Ladi. Inda da kuɗin ka to da rabonka inda ya ka samu Baban Ladi. Da ɗaki gidansa Baban Ladi. Inda jikinka kwai 'yan canji to za ya baka Baban Ladi. Haushin bakin kare baya hana kura shiga gari na duba. Karo da kai ba zai daɗi ba uban Ladi in aka yo arba. Baban Ladi ga guda tamkar ya dubu mai kawar da 'yan kankan ba. Haya a gidanka babbar riba baka kula da mai yin giba. Wayo ubanmu Baban Ladi ja da ya muje uban 'yan iska. Ɗan sholisho ka zo, ina ɗan giya ka zo, ina malami ka zo, mai aski kana ina. Ɗan daudu zo taho, zawarawa kuna ina, matan aure ku zo da masu zaman kansu ku zo, da ɗaki gidansa Baban Ladi, duza ya ba ku ‘'ya'yan kuka, inda kuɗin ku sai kun samu. Waza ya ja da Baban Ladi, waza ya ja da kai, waza ya ja da Baban Ladi, Baban Ladi mu ikon Allah. Baban.
Ladi ikon Allah, wa za ya ja da Baban Ladi? Baban Ladi, yeah, Baban Ladi, Baban Ladi, Baban Ladi, Baban Ladi, Baban Ladi. Mai kuɗi uban talakawa, mai gaisuwa ga Baban Ladi, yeah, yawa.
Ashe zama na duniya sai haƙuri. Komai ka shuka shi za ka girba, halin mutum jarinsa babba. Mu dinga tsoron Allahu Rabba, komai kake gare ka zai zo kai nazari.